Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 12. Habawa, ku gano min a ce irin bakin guy ɗin nan da red lips. Dole duk macen da ta kalle shi ta ji tsuliyarta ta motsa. Dole ma sai ta yi zuba in har mai cikakkiyar lafiya ce. Ta wajensa abin sha'awa ne, wato siffar jikinsa. Haka ma ta cikin shi haka yake, bra da 'yan gulakenta. Shi da kanshi ya san yana da babbar bra wadda da wuya a samu macen da za ta iya ɗauke masa ita duka a durinta. Ko kan burarsa babba ne, ina ma ga ainihin jikin jijiyar tasa. Lafiyayyen namiji ne shi, shi da kanshi ya san yana da lafiya sosai, don har lafiyar mata masa yawa. Amma fa iskanci da bura uba na ɗawainiya da shi. Lallausan hannunsa ya kai ya buɗe handle ɗin motar driver seat ya shiga, ya ma motar key kawai ya tada ta. Ya kunna AC, bai ɓata lokaci ba ya fice a tamfatsetsen gidan. Masu hidima a gidan na ta fatan masa dawowa lafiya. Faɗawa titi yayi da zuciyarsa wasai, bai da wata damuwa. Sai yanzu yake jin daɗin korar shi ma da Auwal Hope ta yi a gidan. Zai samu ma ya huta, don ya san in ya zauna a gidan kullum sai sun yi tsiya shi da ita. Alhamdulillah, ya faɗi a bayyane yayin da hankalinsa ke kan tuƙin da yake yi. Karya kan motar ya zuwa gidansa na hutawa. Da ƙarfe 7:30 na dare, gidan Dandi. Dukkanin jama'a gidan suka firfito, kowa ya charko charko ya tsaya a jikin bakin ƙofar ɗakinsa, amma banda ɗakin Hilwa da ke a garkame har lokacin ba su ma san me ke faruwa ba. Dama in har za a yi irin wannan, san ba a tunkarar ɗakin Hilwa. Duk 'yan matan gidan, 'yan matan karuwan da ke gida suka fito waje, hatta da tsofaffin karuwan ma sai da suka fiffito suka tsaya cirko cirko. Kowannen suka kalli fuskarsa, ka san ba su ji daɗin tashin safen nan da suka yi na dole ba, domin kuwa wasu ma ana tsakar cin su ne aka katse musu jin daɗi. Magajiyar gidan Dande ita ta sa aka buga musu ɗakuna da sassafen nan, dole su firfito ba shiri, domin ko ubanka yayi kaɗan ka ƙi fitowa. In ma baka fito ba, sai ta sa a shiga har ɗakin an fito da kai, ko da ku ana tsakiyar cin ka ne. Wasu da dama duk da mazan daduran nasu suka fito, wasu kuma mazan na cikin ɗakunan su ne, na cikin ɗakunan nasu su kaɗai ne suka fito. Kowacce ka gani a gidan babu alamar tarbiyya a tattare da ita. Wasu ma iyayen sun riga sun tsine musu, kowaccensu idanuwansu duk da alamar bacci a tattare da su, kasancewar ba lokacin tashin su ba ne ba. Wasu ma sai su kai 2 na rana zuwa 3 ma ba su tashi ba, tunda ba sa sallah ba sa salati. Wasu kan wuni ake yana kwana ma ana cin su. Aiko yau magajiya ta sa 'yan daudinta na gida duk suka buga musu ƙofofi saboda biyan kuɗin gyare-gyaren gida, kama daga kan wuta, ruwa, kwasar kashi da nata salary ɗin a matsayinta na magajiya. Kowacce da ke cikin gida tana biyan ta salary duk ending of month. San babu mutunci a lamarin magajiya. In baka biya ba, dan ta sa a maka tsirara ta kore ka a gidan Dandi ba komai ba ne ba a gare ta. Abin da yasa take sawa a mamace ko namiji tsirara in za ta bar gida, saboda a cewar ta ai a tsiyace suka zo gidan, da suka yi kasuwa aka cinye su ne, aka ci durin su, shine suka samu kuɗin siyan suturar da suke sawa. Don haka in zaka bar gida a tsiyacen ka zaka tafi. Zigidar haihuwar uwa da uba. Wata danƙarerriyar mace na hango zaune akan kujera ta ƙarfe mai kyau irin ta 'yan gayu. In ba kujerar ƙarfen ba, ai ko dai na roba ba zai ɗauke ta ba, saboda ƙibarta ta yi yawa, domin kuwa rabin ƙibar tata ta haramce. Ta ɗaura ƙafanta ɗaya kan ɗaya, sai faman wani girgiza ƙafafuwanta take yi, sanye da lallausar slippers ƙafafuwan suke. Sanye take da riga da wando matsatsu, domin kuwa sun bayyana suran jikinta. Ita ga ta abu ba kaɗan ba, ga kuma gajarta kamar wada, kaɗan ya rage mata zama wada. Sam kayan ba su mata kyau ba, sai ma muni da suka ƙara mata. Amma ita gani take ba wani shege sai ita. Kan nan nata ya sha ƙananan kitson gashin doki, wato attachment. Babu ɗan kwali a kanta. Fatan nan tata ta sha bleaching har da na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa ta fara fita daga siffar jinsin ma bil adama, tana neman zama wata halitta da babu kamar ta ma a duniya. Idanuwanta duk a jujjuye suke, wato tana da hararar garke, sannan tana da ƙatoton hanci kamar ƙofar gari, ga dogon baki kamar durin saniya, da ƴan mitsil-mitsilin idanuwanta uwa na biri. Kwata-kwata dai ba ta da kyawun gani, sannan tana da jiki sosai, a dunƙule take irin ƙibar nan mara kyau cunkus, ta sha zarazaran eyelashes blue color, ko kyau bai mata ba. Kallo ɗaya zaka mata kasancewar akwai matsala a lamarinta. Babu alamar annurin kamun kai na mata a tattare da ita, balle a sa ran tauhidin musulunci a tattare da ita. Akalla za ta iya kaiwa 50 years. Wannan shi ake cewa an tsufa ba a san an tsufa ba.
An yi girma kuma, amma girman na asara ne. Bin kowa take da ido a ƙasƙance, sai aikin karkaɗa ƙafa take yi tana kallon su irin kallon nan na 'yan iska. Yatsun hannayenta duka 10 ɗin sun sha zobunan gold na azurfa masu kyau da azurfa masu kyau. Farar takarda ce akan cinyarta, sai biro a hannunta wanda take ta juya shi. Kai daga nan ta ƙasar ranta a ɓace yake, fuskan nan tata ta ƙara wani irin baƙin muni. 'Yan daudin kusan 10 suna tsaye a kanta, kowannensu da shigar mata da ɓulin ƙasan baki irin na kankana. Yau kowace 'yar iska sai ta biya kuɗin hidimar gidan nan. Shegu sai aikin ba da ɗuri a ci, amma ba ku da arziki a zuciyarku da za ku biya kuɗin hidimar gidan nan, balle ku biya ni haƙƙina. 'Yan kaza kaza, amma kuna da zuciyar da za ku ba da durin ku 24 hours a yi ta caccaka ko? 'Yan daudin suka kwashe da dariya har da shewa suka tafa da junansu. Haushi duk ya rufe karuwan gidan ganin 'yan daudin ma na musu dariyar abin da Hajiya Magajiya ta ce musu. Abin da ya ƙara ɓata musu rai, yadda 'yan daudin ke ta dariya, Magajiya bata dakatar da su ba. Baraka uwar gajen haƙuri da zuciya kamar kuturwa, tuni ta ƙaraso tsakiyar filin sanye da wata matsatsiyar riga wadda da ita gara babu, sai kwarkwasa take yi. Ta ƙaraso kusa da Magajiya, a hasale ta hau bin 'yan daudin da harara, suka kwashe mata da dariya suna kallon ta a tsiyace. Rai a matuƙar ɓace Baraka ta ɗan ɗaura fuska ta fara magana. "Magajiya, gaskiya yarfin da kike mana a gidan a gaban waɗannan garadan fa bai fa dace ba." A wulaƙance Magajiya ta dakatar da Barakar cikin ƙasƙanci. "Ke da Allah gafara can, ke har kina da bakin magana in mutane na magana? Ke zaman ki ma a gidan nan ai ban ga abin da ya tsinana mana ba in ba masifa da bala'i ba. Me zaman ki ya amfana mana a gidan nan in ba ƙaddarorin da kike jawo mana ba? Babbar ƙaddarar ko ita ce ta kawo mana 'yan napep da 'yan mashin da masu keken guragu da kike yi a gidan nan. Ki Allah ya sa ma ana cin ki da condom. Da wuya ma in samarin nan naki na da kuɗin siyan condom ɗin da suke cin ki da shi. Tun wuri ki farka, cututtuka sun yawa, kina kwaso kanjamau za mu kore ki a gidan nan ne, kar ki ɓata mana suna. Duk bayan watanni huɗu huɗu kowanne daga cikinsu sai an je an yi mashi blood test a gidan, haka ake yi. Last test ɗin ɗinki ne to last test ɗinki dai da aka miki na ga lafiya lau ne, to ki ci gaba da zama a lafiyar lau ɗin. Kika kwaso kanjamau sai kin bar gidan nan, tunda ba gidan tsohon kafirin ubanki ba ne ba. Ko da yake ina uban ya ga arzikin da zai ma siya wannan gidan." Wani irin baƙin ciki da ƙunci suka cika wa Baraka zuciya. Dukkanin al'ummar da ke gurin suka kwashe da dariyar raini, idan su na kan Baraka ɗan taure. Dukkanin 'yan daudin nan kuwa farin ciki ya cika musu zuciya, sai da suka girgiza suka tafa da junansu. Baraka na tsaye bakin ciki kamar zai faso zuciyarta ya fito fili, gashi ba halin ta mayar ma da Magajiya maganar tata da ta gaya mata. "Tsintacciyar mage dai bata mage, Allah wadaran masu hangame mai duri," cewar ɗaya daga cikin ɗan daudu mai suna Kamas. Na kusa da shi ya amshe da, "Ke dai bari ƙawata, gaskiya Baraka mai awara baki shigo bariki a sa'a ba, sai ma masifa da bala'i da kike jawo mana a gidan nan. Ni wallahi abin da yafi dagula min lissafi, duk inda na ba unguwan nan nuna na ake yi ana zinɗe na, ana cewa wai a gidan dandun su ɗaya da Baraka ɗan taure mai gindi a wangame. Wallahi sai dai in zube nan warwas in gaya maka ina kuka. Kin jawo min zagi a gari." Ya ƙarashe maganin yana kwarkwasa kamar danƙarerriyar mace, sai wabce wabcen ido yake yana ta wani ƙifce ƙifce kamar zai yi kuka saboda takaici. Sauran 'yan daudin suka riƙe haɓa, takaici duk ya cika zuciyoyinsu, suka haɗa baki kuncewa, amma kuwa bariki ta yi mishkila. Baraka ɗan taure, ki gaggauta tuba kafin Azra'ilu ya zagayo gare ki. Suka tafa haɗi da kwashewa da dariya, suka juya suka haɗa shafaffun ɗuwawukan su gu ɗaya, su ma suka tafa da su, suka haɗa baki kuncewa a haye cabas, suka zabga wata uwar shewa. Magajiya na jin su kuma tana ganin su, amma san bata dakatar da su ba. Zuciyar Baraka ta ƙara cika ta batse da iskancin da 'yan daudin ke mata. Da dai bata so tankawa ba, amma saboda Magajiya, dan ta san yarfa ta za ta yi, amma ina nan aiko ta ji ba za ta iya daurewa ba. "Ai wallahi ko mutuwa muka yi sai gawata ta fi taku kyawun gani. Dube ku fa, garada garadan banza, garadan maza da ku, amma kun mai da kanku mata ƙarfi da yaji. 'Yan iska waɗanda ba sa da mashinshini, 'yan luwaɗi kawai. Wallahi ku dai.
Aka leƙa jahannama ma ba a gan ku ba, to tabbas garwashin wuta ne ya danƙare muku a jiki. Duk suka ƙara kwashewa da dariya har da Shewa. Kamas ya matso dab da ita ya dungure mata kai da ɗan yatsa manuniya. Ta fike masa hannu ita ma a hasale. Tabbas ya ce, "Ke har kina da bakin magana? In wutar taki ce sai ki sa mu a ciki mu gani. A tunaninki ba mu san me kike ba? Ke fa gaba da baya duka cinki ake yi, kuma kwandon to ki kwana ki tashi da sanin cewa labari ya iso mu. Jijiyan nan asirinki ya tonu, ashe har ta baya ɗan taure luma miki ƙura yake yi, amma ko kin yi asara. Ke ce garwashin wutar ai jahannama, ga ki ga su ƙaruna da kuma uban ɗakin ki sheɗan. Mu kuma muna aljannar Firdausi, muna can cikin korayen ganyayyaki muna shagalin mu. Ga ku ga ƙuguna, ga na aminai na haɗin zuma da ƴar gwal da kuma ƴar ɗanɗano, ga kuma kwalba, ga su Hajiya ta garwashi, ga su filas lemun zamani da su Fanta, duka dai ga su nan. Komi da ake buƙata. Ga kuma Hajiya Samira a gefe, sai uban ɗaki na Kankana uwar ruwa." Duka suka ƙara rangwaɗa da ƙara yin guda suna faɗin, "Wannan gaskiya ne ƙawata. Ai a snow za mu maƙale." Baraka ta ɗago kuɗaɗɗun ƙwayayen idanunta ta zuba ma Kamas. "A gidan gutsun uwarku za ku shiga aljanna, musamman ma kai Kamas shege ɗan tsakiyar rainin hankali." Nan fa duk 'yan daudin suka taso wa Baraka suka rufe ta, musamman ma Kamas wanda ya hayayyako mata a matuƙar hasale, sai faman yarfa hannaye yake haɗi da limsar idanuwan shi. "Wallahi tallahi ki iya bakinki, ni nan ba kanwar lasa bace ba, ba kankana ba ne bani da zaki zage ni ki kwana lafiya. Nan kika mun sai dai ki ci sai na miki rashin mutunci, ba kamar wanda kika saba rainawa ba ne ba. Ato kin ma ji na gaya miki." Baraka ta yi saurin amshewa da, "Ko in ci ni ramin ta ƙashin taka tsohuwar ba, ɗan luwaɗin banza, ɗan luwaɗin wofi." Sauran 'yan daudin duka suka taso wa Baraka kamar za su dake ta, duk da ta tsorata saboda Kamas ya taɓa marinta, ba ta ji da daɗi ba, domin kuwa 'yan daudin nan D and D ɗin suka haɗo, wato duka daudu gaba da gaba. Nan fa suka hargitsa gidan da hayaniya, suna zage-zage su da Baraka. Duk da a tsorace Baraka take, amma bakinta bai mutu ba saboda tsabar bariki. Magajiya na zaune ta zuba musu ido kawai, sam bata yi yunƙurin dakatar da su ba. Hayaniyarsu sai ta tashi Hilwa a ɗan nauyin baccin da ya ɗebe ta. A hankali ta buɗe idanuwanta masu jahilin kyau, cikin hanzari ta yi saurin kai ƙwayar idonta inda Kankana yake kwance yana ta baccin sa, sai sam hayaniya ma ba ta tashin shi. Hayaniya ba ta ma shige shi ba tukunna, ballantana har ya tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 13.